Mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje shi ya umarci mu daga ministry muka kirawo manya-manyan malaman jihar Kano daga bangarori daban-daban, wanda suka ƙunshi malaman Izala manyan da malaman Tijjaniya da malaman Kadiriya da na Ahlus Sunna da kuma waɗanda suke masu zaman kansu da waɗansu daga jami'a wanda suke a sashen addinin Musulunci. To bayan an zo, gwamna ya tattauna da su. Gwamna yake cewa gwamnati ta yadda za a yi muƙabala, su je su shirya. Ya ba da abubuwa guda biyar, huɗu.
Wanne da wanne?
Ya ce na farko, malaman su je su shirya a cikin sati 2, su shiryo abubuwan da suke ganin suna da ƙaiƙayi a yi muƙabala da shi. Na biyu, zai sa a gayyato waɗansu manyan malamai daga wato waɗansu jihohi daban-daban don su zama observers da ake faɗa.
Wato za su saka ido.
Za su saka ido. Sannan za a sa jami'an tsaro waɗanda za su ba da tsaro ga waɗanda suke yi da shi a haɗe don a yi a ƙare lafiya. Sannan za a umarci dukkanin gidajen rediyo da suke a Kano da na waje a lokacin da ake su watsa wa mutane kai tsaye a ji abin da za a yi. Kuma ita za ta ba da sanarwar wurin da ta zaɓa da kuma yadda za a yi. Ta kuma ce za a kawo littattafai dubunnai da waɗanda za a yi amfani da su a gurin. Za kuma a haɗa da manya-manyan wato kwamfutoci waɗanda in ana buƙatar wani abu a kwamfuta za a ɗauko shi wani haka haka dai duk gwamnati za ta bayar.
To wannan mataki na gwamnati na zuwa ne kwanaki da gwamnati ta rufe makarantarsa, kuma a baya ta take cewa babu damar a saurare shi. Ba kwa gani kamar za a ce gwamnati ta yi fargajaji ne?
Wato kullum a zamanin wayewa akan ce wato akwai abin da ake kiransa fair hearing. Wato mutane ne da yawa suke cewa ba a saurare shi ba, shi ma ya nemi yana buƙatar a ba a yi masa adalci, a saurare shi, malamai su yi magana da shi. To wannan shi yasa aka ce a saurare shi. Wannan ba zai hana abin da shari'a da hukunci ya kama a yi ba, amma dai tunda mutum ya ce a saurare shi, ko a kotu kuma sai an saurari mutum. Don haka tun a nan su fito da abin da suke shi na hujjoji, shi ya fito da na hujjoji, abin da aka yi a tsaya a kansa, sannan kuma a ɗauki mataki na gaba.
To kamar a baya su waɗannan malamai sun buƙaci da azartar ma da hukunci a kansu. Wasu sun ce a kai shi kotu, wasu kuma suna cewa a ai addinin Musulunci ya ba da hukuncin cewa duk wanda ya taɓa sahabi ko kuma annabi ga yanayin hukuncinsa. To kenan wannan magana tasa an kore ta kenan?
A'a, ita gwamnati za ta yi komai ne a hankali, dan a wajen gwamnati kowa nata ne. To za ta bi hanyar da ba za a dawo daga baya ana nama ya da horomo ɗanye ba. An yi magana da lauyoyi, an yi magana da masana shari'a, an yi magana da wani mataki da jami'an tsaro manya-manya. Don haka matakin ana son a ɗauki mataki ne wanda ba je ka dawo. A hankali a tabbatar yanzu an fara bashi kariyar ya furta abin da zai faɗa. In yana da gaskiya a ji, in ba shi da gaskiya kaga an gama da wannan, sai kuma a ɗauki mataki na gaba.
To kenan yanzu za a ji janye masa tsaro da aka yi masa na ɗaurin talala kenan?
Ba za a janye ba. Ai wannan mataki ne na ya zo ya a fito da shi, ya zo ya ansa kalubalen da ya ce ba a bashi dama ba. Sannan kuma a je a ci gaba, don masu bincike suna can suna bincike, kuma za su sanar da gwamnati abin da ya faru ga bincikensu.